أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وآله وصحبه الشرفاء. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Bayan gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya jagoranto mu zuwa wannan gari na Abuja a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikhul Marhum a Sheikh Abubakar Muhammad, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa ta ƙarƙashin karantawan babban malaminsa na sunna, a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Allah ka ji kansu da rahama, ka sa mutuwa ta zan hutu gare su.
Amin.
Shi kuma shugabanmu khalifa na malam, Allah Maɗaukakin Sarki ka ƙara taimakonsa da ƙara ɗaukaka darajarsa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zama ga isa gare shi ga duk abin da zai faɗa ko kuma inda duk ya fuskanta.
Amin.
‘Yan uwa musulmi, wa'azi ya yi wa'azi. Ubangiji Allah ya saka ma tun daga malami na farko har zuwa ga wanda ya zama ya sauka yanzu, shugaban majalisar malamai na Niyami. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, 'yan uwa musulmi, ƙasar nan tana cikin ruɗami na rashin zaman lafiya, wanda wannan zaman lafiya ya kai ma kowa inda ya kai mai a halin yanzu. Ba sai an tambayi jihar Borno ba da kuma jihar Zamfara, inda aka fara wannan a jihar Filato. Lokacin da malam yake gaya mana cewa ko ba ganin an fara da jihar Filato, abin duk zai gaure jihohin ga, sai ana ganin abun kamar almara ne. Yanzu rashin tsaro ɗin nan wace jiha bai shiga ba? Ba ma cikin Najeriya ba, makwabtan Najeriya duk abun ya haɗa su. To wannan sharri ne irin na Yahudanci. Yahudawa su sun ka yi wannan shiri, kamar yadda suke ta shirye-shirye kowane lokaci na ganin cewa sun rosa addinin Musulunci, kuma ƙiblanmu wannan taro da ake na ibada ta aikin hajji ko kuma ibada ta umra, da cincirundon da ake yi wajen yin ɗawafin ɗakin Allah, wannan ya kai musu inda ya kai musu. Wanda ko a juma'an nan da ta wuce, shugabanmu ya ƙara tunatar da mu abin da wani shugaba Trump yake faɗa na ganin yadda ake ɗawafi, yadda ya ɓata mishi rai, ya yi miyagun lafuzza. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara karya shi da shi da duk masu goyon bayansa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da jagororin Saudiya, shugabanninmu, sharrin Yahudawa waɗanda kowane lokaci ba za su ban mu ba sai sun bi mu sun murƙushe, illa taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawalin taimakon addininsa. Subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi Muhammad ya ce huwa allazi arsala.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah huwa allazi, shine wannan, arsala rasulahu, wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil huda, da shari'a, wadda shari'ar nan ga ta nan tun daga zamaninsa bazuwa ɗaya take ta yi, wa dinil haƙi, da kuma addini na gaskiya. In an ce addini na gaskiya, kaga ashe akwai addinan da ba na gaskiya ba kenan. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wannan addini na gaskiya, liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da addinin Musulunci akan sauran al'adu gaba ɗaya ba gaba ɗaya, domin duk addinin da ba addinin Musulunci ba, to al'ada ce wannan, bai amsa sunan addini. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba su so ba, ba su so, sai Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci, ya rinjayar da addinin Musulunci, kuma sai ya rinjayar da musulmi. Duk irin yadda ake wa Musulunci sharri, yadda ake wa Musulunci ƙazafi, yadda ake ƙoƙarin a danna musulmi, sai Allah ya ɗaga su sama, ya rinjayar da su, su kuma kahirai sai Allah ya turmuzar da su. Subhanahu wa ta'ala yana cewa walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Walan tarda ankal yahudu walan nasara, har abada yahudu da nasara ba za su yadda da kai ba, ba za su so ka ba, ba za su amince ma ba, ba za su lamunta da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi al'adarsu, ka bi addininsu, ka bi karanta wasu, ka tsaya ga abin da suke karantawa na ɓanna da shari. Ya Muhammad, wal in ittaba'ta ahwa'ahum, ko kai musulmi, inda za ka bi soye-soyen zukatansu, ka ba addininka na gaskiya, ka bar fahimtar ka ta addini ta cewa Allah shine mai kariya, Allah shine mai taimako, Allah shine marinjayi, ka koma zuwa ga fahimtar su ta banza, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ga ilimi kullum yana zuwa gare ka, yana sauka. Duk abin da za ka yi, Allah ne zai aiko ya ce ka yi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a halin yanzu mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka riƙe sunnarsa, su ne waɗanda suka maye masa ga wannan aiki. To da za mu ba karanta wa Alƙur'ani, mu ba karanta wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koma zuwa ga aƙidar Yahudawa da Nasara, malaka min Allah min waliyin wala nasir, ba ka da wani mai iya taimakonka, mai iya kare ka daga Allah subhanahu wa ta'ala nan duniya, ballantana ma lahira. Ashe kaga a halin da ake ciki yanzu, babu wani wanda ya isa ya taho da wani abu wanda Alkur'ani bai ambace shi ba, bai karantar da mu shi ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar muna dogara ga Allah. Kamar yadda halin tsaronmu yau ya shiga cikin wani hali, ‘yan uwa musulmi, ku diba abin da ke faruwa yau a jihar Kaduna, ku duba abin da ke faruwa yau a jihar abin nan Zamfara, ku duba abin da ke faruwa yau a jihar Katsina. Wayannan ɗai in na dakata daga gare su, wallahi kullum muna jin abin da ke faruwa a wayannan jihohi. Wannan da sharrin Yahudu ne. An hana mu zaman lafiya.
A matsayinka na musulmi, ka zo ka ce za ka yaƙi musulmi ɗan uwanka wanda kake ƙoƙarin ka kashe ɗin nan, wanda kake ƙoƙarin ka ƙwace wa dukiya, wanda za ka je ka yi mahaɗan iyalinsa, ɗan uwanka ne musulmi. Musulmi ne ɗan uwanka, yana amsa sunan Abubakar, kai kana amsa sunan Usmanu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi biyu sun ka ɗauki makami ma junansu, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, duk 'yan wuta ne. To in guda ya ɗauka ha? In guda ya ɗauka ha, guda bai ɗauka ba? Yanzu wani abu da ake ciki a mu, sai ka ga ƙauye, sai mutum ɗan ta'adda ya taho ya ce ma abin nan magidanci ko mai gida, ya ce muna son mu gana da iyalinka. Wallahi saboda lalacewa sai ka ji ya ce tashi, ana neman ki a gana da ke. Wai ganawar ta fa'izana da ita, ta fasikanci da ita. Wa'annan mutane, Allah maɗaukakin sarki ka karya muna su, ka karya muna lagonsu. Allah maɗaukakin sarki kakka sauƙaƙa musu. Ubangiji Allah ka yi yaga yaga da su. Allah maɗaukakin sarki ka dammarar da su. Allahumma arsil alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.